Wallahi wannan sirrin gaskiya ce zan baku. Albarka Annabi na ba da saboda Allah, saboda Sayyidina Rasulullah. Duk wanda ya gwada sai Allah ya biya masa buƙata. Amma ku yi sharing dan al'umman manzan Allah ta ƙaru. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da matsala ta rashin haihuwa, dan Allah kada dan baka da wannan matsalai ya sa ba za ka iya turawa ba dan al'umma Annabi ta ƙaru. Kakka yaka ka daure ka yi sharing dan al'umma ta ƙaru, kai ma za a maka addu'a. A yi sharing kuma a man addu'a, a yi wa Annabi salati. Duk mutumin da yake da matsala ta rashin haihuwa, ko matar take da matsala ta rashin haihuwa, an nemi magani, an nemi magani, an yi amfani da shi ba a warke ba, a jarraba wannan. Albarkan manzon Allah, Allah zai bayar da lafiya insha Allah. A nemi ganyen gwaba, a tsitsinko shi, a sa shi a cikin ruwa, a tafasar da shi, sai a zuba ruwan Zamzam, a ƙara mai ruwan Zamzam, a kaɗa. Lokacin da matarka take al'ada, ita ce ma tana al'ada, sai ka ɗibi wannan magani sai ka sha, ita ma sai ta sha. Ba kusanta ta za ka yi ba, iya sha za ku yi, amma sai a lokacin take al'ada, jininta na ɗaukewa, kai ka kusance ta, albarkan manzon Allah za a samu ƙaruwa. In matsala a kai ne, Allah zai baka lafiya. In matsala ita ne, Allah zai bata lafiya. Ne ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu da sayyidina Rasulullah. Na ba ku saboda girman Annabi a gurin ku. Ku sharing, ina ma kowa fatan.